Izala. Yan uwa, a wannan bidiyon za ku ji gaskiyar alaƙar malaman Izala da kuma 'yan Boko Haram. Shin gaskiya ne abin da ake zargin wasu daga cikin malaman Izala suna koyar da ta'addanci ga wasu ɗalibansu masu aƙidar Boko Haramun da sunan jihadin Musulunci? Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo, ga cikakkun hujjoji za mu bayyana muku. Idan ba mu manta ba, a lokutan baya akwai ɗan uwa da ake kiransa da Sayyidi Abul Fatai Sani Attijani, wanda ya kawo maganganu akan wannan tuhume-tuhume, ana zargin Malam Jafaru da Malam Albani da koyar da aƙidar Boko Haramun, har ta kai ga an kama shi kuma an ci zarafinsa. To ga hujja da za mu tabbatarwa mai kallo. Ku ce ku taya mu da sharing bidiyon nan da reposting da commenting da liking, saboda saƙonmu ya kai inda ake so sauran al'umma su amfana.
Da su Muhammad Yusuf suke fara danganta kansu zuwa ga Ahlus Sunna, suna fama da ƙarancin wannan ilimin. Na tara su da 'yan Yobe ɗinsu da 'yan ainihin Bornonsu, na ce musu ina ganin zafin ku yayi yawa, kuna son addini, ne muku tsoron kar ku zama khawarijawa. Amma shawarar nake baku, zan ainihin ware muku sati 2, ku je ku yi shawara ku samo mana wuri inda zan yi muku daura akan waɗannan ilmomi. Ranar da muka zo muka zauna da su, wannan magana ina yin ta fiye da shekara 10 ne, kasusuwa 9 daga cikin karatuttukan suna nan yanzu a wurina. Da muka zo sai suka yi saɓani, waɗannan suka ce a yi a Borno, waɗannan suka ce a yi a Yobe. Kowa yana so a yi a garinsu. Sai na zaɓi wani gari wanda yana tsakiyar garin, kafin Maiduguri dab da kuma kafin ainihin wato Potiskum da Damaturu dab, shine Damagun. Muka samu masallaci yana nan, zaka tafi Maiduguri yana tsallaken hagu, in ka dawo yana dama. A nan sai da muka haɗa sati 2 ne musu wannan daura.
A farkon lokacin da su Malam Yusuf suka fara wannan aƙida ta Boko Haramun, Malam Albani ya jawo su a jiki da sunan cewa yana gudun su zama kawarijawa, don haka zai yi musu daura ta musamman, kuma sannan lokacin jihadi bai yi ba. Idan lokacin jihadi ya yi, su Malam Abubakar Gumi su ne masu ba da umarni.
Na ce in ma akwai waɗanda Allah zai tambaya, su ne malamai, su ne su Abubakar Gumi. Su kuma da ke jagorancin da'awa ba su ce mana lokacin jihadi yayi ba, ba su ce mana lokacin jihadi yayi ba, saboda me? Saboda suna karantarwa, ana karɓan karantarwa.
Sannan gashi Malam Jafar da kansa yake faɗa, ya ce za su zaburar da matasa, duk wanda suka fuskanci yana yi wa addinin Musulunci zagon ƙasa, ko wane ne shi, to za su zaburar da matasa su je su yanko kansa.
Wani wanda muka san yana wa addinin Musulunci zagon ƙasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa, kowane ne.
Malam Jafaru ya ƙara da cewa lokacin jihadi ya yi, dukkanin wanda ba shi da bindiga ya mallaka, mai barandami, mai adda, mai gariyo, mai lauje, dukkanin wani nau'in makami, kowa ya zabura ya mallaki makaminsa, wanda yake da shi ya ƙara akan nada, wanda baya da shi ya tanada, lokacin jihadin Musulunci ya yi.
Ina kira ga 'yan uwana musulmi da shiri da kimtsi da tanadi, kowa ya tanadi abin da zai iya har ya zuwa lokacin da za ku ji umarni cewa a fito. Duk mai makami ya ƙara akan nada, wanda baya da bindiga ya mallaka, mai kwari da baka ya koya, wanda ya iya ya koyar da wani, mai lauje, mai barandami, mai takobi, mai adda, mai majaujawa, kowa ya tanadi abin da zai iya. Wallahi tallahi ba da wasa nake muku, da gaske nake faɗa muku. Ku shirya, ku shirya.
To daga bisani, bayan al'amarin ya gagare su, wayannan ɗalibai nasu sun zama 'yan ta'adda tagarya, wayanda suke ganin har su ma malaman nasu ba akan daidai suke ba, wayanda suke da aƙida ta cewar karatun boko haramun ne, har a musuluncin ma sai wanda suka yarda da shi shine suka yarda da musuluncinsa. Da saɓani ya haɗo su da Malam Jafar, suka kewaye masallacinsa tun misalin azahar har zuwa bayan la'asar, da ƙyar aka fitar da Malam Jafaru a cikin masallacinsa wanda wannan 'yan ta'adda suka kewaye da makamai. Kuma suka yi alkawarin da cewar tun da ya gudu yanzu za su same shi har cikin garin Kano. Ashe dukkanin 'yan Izala sun san da wannan labari, gashi daga bakin Albani.
Tun sallah azahar, sallar la'asar sun cika masallacin, sun kewaye da makamai. Aka zo ana lacca a tsaitsaye, suna cewa ƙarya ne, suna zagin shi, suna kafirta shi. Can da suka yi yunkuri sai suka hargitsa lacca, sai da aka ɗauki Malam Jafar aka ɓoye shi, aka yi waje da shi. Sai suka zo suka ce ba dai ya gudu ba, za su bi shi har Kano. Za su bi shi har Kano. Don haka ran nan a cikin lacca ta na ce suna daga cikin prime suspect, kimshikan waɗanda ake zargi da kisan Malam Jafar. Don haka sai ga Muhammad Yusuf da munafunci tun daga Maiduguri ya ɗibo jama'a shi, wai sun zo ta'aziyya. Malam Abdulwahab da kai shi kore shi, ya ce ba a karɓan ta'aziyyar, ya kore shi.
Ashe sun san da wannan cikakken labari, amma suke yaɗa wa duniya kasafin cewar suna zargin 'yan ɗariƙu ne da kisan Malam Jafaru.
Gashi da bakinsa Albani yake faɗa, ya ce daga bisani Malam Yusuf ya zo da tawagarsa domin su yi musu ta'aziyya, suka kore shi, suka ce ba sa son ta'aziyyar. Saboda me? Saboda yana cikin prime suspect, yana cikin waɗanda ake zargi da tuhuma na kisan Malam Jafaru. Ashe sun san cewa ɗalibansu da suka koyarwa ta'addanci su suka kashe Malam Jafaru da kuma Albani. Wannan sako na audio kaɗai na da'awar Malam Jafaru da kuma Malam Albani da suke zaburar da matasa zuwa ta'addanci domin su yanko kan duk wanda yake wa musulunci zagon ƙasa. Shin wannan da'awar musulunci ne ko kuma ta'addanci ne da gaskiya? Idan kana cikin aƙidar Izala aka ce da kai ɗan ta'adda, shin an yi laifi? Ya isa ya tabbatar maka da hujja cewa waɗannan malamai da kake bi a matsayin malaman sunna su ne suka asasa ta'addanci, su suka asasa aƙidar Boko Haramun da sunan yi wa musulunci jihadi. Don haka a matsayinka na ɗan Izala ka sani cewa aƙidarka aƙidar ta'addanci ce, wanda har gwamnati wannan ta'addanci ya gagare sa, ba ma iya al'ummar musulmai ba. Don haka wannan jihadi ne ko kuma kafirci? Bayan kafirci kuma wannan ta'addanci ne, shin zaman lafiya ne? Idan yanzu ka ce Boko Haramun ko kuma aƙidar Izala ita ta kawo rashin zaman lafiya a ƙasashen duniya, shin ka yi laifi? Allah ya sa mu dace. Yan uwa, wannan shine clip na biyu da zamu gabatar dangane da mecece gaskiyar alakar malaman Izala da 'yan Boko Haramun. Kamar yadda aka saba, kar ku manta ku ci gaba da sharing sakonninmu da reposting da commenting da liking da dukkanin abin da zaka iya na nau'in jihadi domin sauran al'umma su amfana. Fa'idar wannan saƙon namu shine al'ummar musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba su gane menene ya cutar da addinin musulunci, kuma su gane su waye suka kafa ta'addanci da sunan kafa daular musulunci, suka hana ƙasashen musulmai zaman lafiya da ma waɗanda ba musulmai ba baki ɗaya. Allah sarkin adalci kuma Allah sarkin gaskiya. Da yake Allah ba azzalumin sarki bane, ashe komai tsawon zamani ita gaskiya gaskiya ce, ko da an yi mata marfi an danne ta, to sai ta bulla ta bayyana. Da muka kawo gaskiyar bayani akan alakar malaman Izala da 'yan Boko Haram da tattare da cikakkun bayanai a wancan bidiyo namu na farko da kuma hujjoji daga bakin waɗannan malamai da ake zargi. Abin mamaki, tsananin rashin tsoron Allah da son zuciya na yawanci daga cikin mabiyansu, abin da suke faɗa suka ce wannan shari ne, ai za mu yi bayani a gaban Allah. To ai ba ma tsoron abin da muke da tabbaci a kansa muka wallafa wa al'umma domin mu aikata jihadi, mu maimaita shi a gaban Allah. Sannan idan har hujjojin da muka gabatar muku ba su ishe ku ba, yau mun zo da ƙarin hujjoji da za ku tabbatar daga wasu daga cikin almajiran Izala da suke ƙara tabbatar da cewa Malam Jafar da Malam Albani su ne malaman Boko Haramun, kuma su suka asasa wannan ta'addanci. Shin daga cikin malaman ɗariƙa ko kuma wasu malaman da kuka barranta da su ke musu mummunan shari da ƙage da cewa suna koyar da kafirci kuma su kafirai ne ba musulmai bane a wurinku, wanda wannan tabbaci kowa ya san aƙidar ku ce. Kun taɓa ji sun alakanta kansu da waɗannan matasa su yi umarni da a sai makamai domin ɗaga tutar musulunci ko kuma kafa daular musulunci ta hanyar ta'addanci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa bai yaƙi kafirai ba har sai da Allah ya masa umarni ta hanyar wahayi, bayan ya lallaɓe su, ya bayyana musu gaskiya, ya tallata musu addinin Allah da duk hanyar da Allah ya bashi, sun ƙi karɓa. Sai Allah ya ce da shi to ka yi bara'a da su, bayan ka baranta da su idan sun ƙi karɓa gaskiya to ka yaƙe su. To ina ga kai kuma ordinary musulmi wanda kace kana koyi da manzon Allah a matsayinka na malami, ka yi umarni da a sayi makamai domin a yaƙi bayan Allah da security Najeriya da dukkanin ƙasashe wai dan kafa daular addinin musulunci? Shin wannan kafa daular musulunci ne ko kuma kafa ta'addanci? Da wannan ne abin mamaki da yawa daga cikin mabiyansu da rashin tsoron Allah sai suke cewa abin da aka yi musu shari ne. Ai abin da ake nufi da shari, abin da kai ka faɗa ko kuma ka ƙaga mutum bai aikata ba. Amma kun ji daga bakin su, shin waɗannan muryoyin ba nasu bane? Mu ne muka faɗa ko kuma su ne suka faɗa cewar sun zaburar da matasa kuma sun koyar da su yadda za su kashe al'umma.
Malam Ja'far, Allah ya ji kansa da gafara, Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, suna da aƙida ta cewa a sai makamai, a tara makamai, a sai makamai a jibgi, wato wanda ba shugaba ba, ba gwamna ba, ba sarki ba, kawai ya sa a sai makamai a jibge su a wani wuri, a yaƙi 'yan sanda, a yaƙi security Najeriya. Malam Jafar ya faɗi wannan magana, Malam Awwal Albani ya faɗi wannan magana. Wannan aƙida ta Boko Haram, 'yan uwa musulmi, ta samo tushe, ta samo asali a arewacin Najeriya daga karatuttuka da lakcoci da hudubobi na wannan shahararren malami da ake kira da suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara. Sannan aƙida ta Boko Haram ta samo tushe, ta samo asali daga lakcoci da karatuttuka na wannan malami da ake kira da suna Awwal Albani Zaria. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan malamai guda biyu.
Su ne malaman Boko Haram. Ina ba da shaida ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jin abin da nake faɗa, kamar yadda kuma kuke sauraron abin da nake faɗa. Ina ba wa Allah shaidar cewa wannan aƙida waɗannan malamai su suka haifar da ita, kuma su suka gina waɗannan samari a kanta. Waɗannan malamai su ne malaman Boko Haram, kuma su suka haifi wannan aƙida ta Boko Haram. Malam Ja'far da Albanin Zaria suna da aƙidar cewa za ka iya tura mutum ya je ya yi ta'addanci, ko za ka iya tura mutane su je su kisan gilla. Duk wanda suka ga yanayi wa musulunci zagon ƙasa, a shirye suke su zaburar da samari su je su yanko kansa. Ya ce wallahi, Malam Jafar ya rantse da Allah, yana kan mimbari, ya ce ya rantse da Allah za su yi umarni a kashe shi. Ina fata muna fahimta. ‘Yan uwa musulmi, wannan fitina fitina ce babba wacce aka yi asarar rayuka a sanadiyyarta, aka yi asarar dukiyoyi, aka yi asara ta ƙarshe, kuma ta cutar da musulmi cutarwa ta ƙarshe.
Dukkanin hujjojin da kuke buƙata daga gare mu mun riga mun gabatar da su. Don haka nan a matsayinka na ɗan izala mara tsoron Allah, ko ka yadda ko kar ka yadda, aƙidar ka aƙidar ta'addanci ce. Sannan waɗannan malaman naka da kake kira da malaman sunna ko ka kira su da waliyan Allah, to waliyan Boko Haramun ne ba waliyan Allah ba. Kuma sannan su suka asasa ta'addanci, suka hana ƙasashen musulmai zaman lafiya. Yanzu zaɓi ya rage naka, ko ka karɓi gaskiya ko kuma ka butulcewa Allah.
Yadda kake faɗa, kai ba yaron uban kowa ba ne, mu ma ba yaron ubanka ba ne. Ka san wannan. Yawa, yadda kake da bakin da zaka buɗe ka iya zagin kowa, ka ci mutuncin kowa, kowa yana da baki da kake kallo. Ba ma tsoron ka, ba ma tsoron ubanka da kake kallo a matsayin arni. Tunda ubanka ma ƙarƙashin mulkin demokrasi ya mutu, har ya mutu allocation ake bashi na gwamnati na takin zamani ya je ya sayar. Cikakken arne ne ashe ubanka nan ba ɗaya. Yawa. Kuma bai kamata idan ka dukufa ka dinga masa salati ba, ka dinga masa addu'a ba, tunda ya mutu arne ne a aqidanka. Ubanka ya mutu arne ne a aqidanka.
Jama'a, tambaya muke ga malaman izala, ku tura musu da Allah su ba mu amsa. Shin wannan abin da'awa ce ko tashanci? A matsayinku na waɗanda kuke kiran kanku da malamai masu da'awar musulunci kuma masu da'awa ƙarƙashin sunnar Annabi alaihi salatu wasalam. Shin wannan ita ce sigar da Allah ya kira manzon Allah ya umarni da shi a kira bayan Allah ta hanyar hujja da hikima da basira da kyawawan lafuza da kuma karatun Alƙur'ani da hujjoji, ƙala Allahu ƙala Rasulu? Shine nan aka koma zagin iyaye. Yanzu mai irin wannan ra'ayin, dan ka samu saɓanin fahimta da shi akan wata mas'ala ko kuma irin aƙidarsa ba kwa tare da shi, yake irin wannan fito na fito da kai, yana nuna ƙiyayyarsa a zahiri da kai, in ya samu makami ba zai kashe ka ba? To kun ga ta inda ta'addancin ya soma kenan. Ga waɗanda suke zagin bayan Allah suna cin mutuncinsu, amma mu in mun yi magana namu shine mai zafi, saboda muna faɗin gaskiya, muna fito da irin abubuwan da suke wanda ba shi da kyau saɓanin na addinin musulunci. Yanzu mai irin wannan ɗabi'ar shine zai raɓe da manzon Allah ya ce maka shi mabiyin annabi ne, ahlu sunna ne shi, ahlu sunna mai hali irin na annabi, mai ɗabi'a irin ta manzon Allah, mai koyi da sahabban ma'aiki daidai da yadda suka yi, shi ake nufi da ahlu sunna fa ko salafiya. Ita ce ma'anar salafiya ko ahlu sunna da suke faɗa. Dan Allah, yanzu wannan ya kyautatu a kira shi yayi kama da ma mai da'awar musulunci? Ai ko a addinin Kiristanci ba sa cin mutuncin junansu haka. Malaman izala, wannan shine abin da kuka koyar da ɗabi'u, wannan ita ce kyakkyawar ɗabi'ar da kuka koya wa ɗalibanku? Idan kuma a'a ba haka ba ne, me yasa ba ku fitowa ku hana su, ku gaya musu addini na gaskiya? Saboda kun saba musu da cin zarafi, kuma ba ku ƙyale kowa ba. Kafirta mutane abu ne mai sauƙi a wurinku. Kun yi musu umarni da su yi wa bayan Allah fito na fito, su ci mutuncin na gaba da su, ba sa ganin girman kowa, ba sa ganin darajar na gaba da su. Addinin kowa bai inganta ba sai naku da nasu.
Sai dai zaki barka da wannan lokaci. Da Allah wata ƴar tambaya nake da ita kaɗan da nake so ka wayar mana da kai, wacce zaki na ma'aiki ya gabatar da ake ce ma "Hello Barhama, na kira ka baka ɗauka ba". Da yawa ta ɗaure mana kai a cikin al'umma, kuma da dama mutane za su so su san menene waƙar nan ta ƙunsa. Ka fahimtar da mu, domin da yawa wasu sun maishe shi abin izgilanci, wasu kuma har sun maida shi abin yin comedy. To don Allah muna neman ka wayar mana da kai.
Yan uwa, wannan kasida ta zakin ma'aiki mai taken "Hello Barhama na kira ka baka ɗauka ba", ba ta nufin izgili ko kuma cin mutunci ko wani abu na saɓawa. Kamar yadda na ga wasu yan uwa sun ɗauki abin da zafi sakamakon yan komedi da suke gani da wasu yan iska suna yin izgili a kanta domin su samu su yi trending. Shi fa manufarsa ba haka ba ne, akan abin da ya buga kasidarsa daban, akan abin da aka juya masa manufa daban. Sai dai fahimtar mutane ta kasu kashi-kashi.
A fahimta ta kai tsaye, abin da zaka ɗauka a wannan kasida shine ya yi ta a matsayin jaddada soyayya da kuma dagiya da naci akan abin da yake so. Ai kowa ya sani, har shi ko mahaukaci ya sani, lahira ba amfani da waya, sannan babu network, sannan bayar da za a yi kaji mutumin da yake lahira kai magana da shi in ba waliyan Allah waɗanda Allah ya baiwa karama da annabawa da sauransu waɗanda kake munajati da su ta hanyar mafarki ko kuma a farke ba. Na san sufaye ne kaɗai za su gane wannan magana. To abin da zakin ma'aiki yake nufi shine wayar ka switch off take kuma ba zan daina ba, hello hello ya baba. Yana nufin zai ci gaba da kwankwasawa da soyayyar Shehu Ibrahim har ran da Shehu Ibrahim Allah ya karɓi buƙatarsa akan Shehu Ibrahim ya samu yardarsa. Abin da muke son ku gane shine abin da wasu ba su fahimta ba da yawa. Idan kana matsayin mai creating content ko kuma mawaki ko ɗan fim ne kai, kana buƙatar ka kawo abin da ido bai saba ganin sa ba, kunne bai saba jin sa ba, ka zarfafa nazari, ka kawo sabon content, abin da zai ɗauki hankalin mutane. Saboda kuwa ai zakin ma'aiki ba shi ya fara wa Shehu Ibrahim kasida ba, akwai waɗanda sun dama shi sun shanye a ilimin kasidar da ɗaukakar da iyawar da komai. Amma gashi da ya zo ta wannan sigar, gashi ya yi trending kuma an samu abin da ake so, kasidar ta kai inda ake so. Akasin kawai shine rashin fahimtar. Ga wanda bai fahimta ba, wannan kasida tana matsayin jaddada soyayya ne. Saboda kuwa idan ka bi wannan kasida daga farkon ta har ƙarshen ta, babu inda aka yi wa Allah sabo a ciki ko aka yi wa ma'aiki ko aka kaskanta matsayin wani shehi. Sannan bai yi zagi ba, bai ci mutuncin kowa ba, bai kuma ci zarafin Shehu Ibrahim ba. Kawai makiya ne, makiya Allah da manzon Allah alaihi salatu wasalam, makiya Shehu Ibrahim suka ɗauki wannan kasida a matsayin izgili suke yin ta a yarda suka ga dama. Don haka ba za ka yi la'akari da mai kallo ka yanke masa hukunci ba. Ma'ana mai reaction akan kasida ya ɗauke ta yi izgilanci ko ya yi iskancinsa ko ya comedy da ita, ba da shi za ka yanke hukunci ba. Duk yadda ka kai ga iya fassara kasidar mutum ko ka gane ma'anarta, wani abin sai ka tambaye shi. Bisa fahimta ta, wannan ita ce gaskiyar al'amari. Zakin ma'aiki, ni ban ga laifi a cikin wannan kasidar ba, ko misƙala zarratin ba a yi ta don cin zarafi ko izgili ba, sai don jaddada soyayya ga Shehu Ibrahim.
Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku koma gida lafiya. Sai take cewa wai don Allah malam, menene abin da yasa aka ce mai haida za ta rama azumi kuma ba za ta rama sallah ba?
Dole she ya je tashe annabi Muhammad sallallahu alaihi tambaye shi a cikin kabari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cewa me yasa?
Da Allah ku duba rashin ladabi da magana ta rashin da'a irin wacce mutanen nan suke ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wai tambaya ce aka yi masa fa a matsayinka na malami wanda ka hau kujerar gadon annabawa. Aka ce da kai malami magajin annabawa. Tambayar da za a yi musu su amsa sai aka yi maka ita. Aka ce malam, me yasa aka ce mai haila idan ta sha sallah ba za ta rama ba, amma in ta sha azumi za ta rama? A matsayinka na malami sai ka amsa. Ka ce shari'a ce ta tsara haka ko kuma a ban sani ba. Shikenan ka fita. Ba a cewa dole sai ka amsa abin da baka sani ba. Wai sai ka ce a je a tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tambaye shi me yasa ya ce haka. Astaghfirullah. La ilaha illallah. Wannan fa shine irin rashin da'a da rashin ladabin da suke yi ga manzon Allah alaihi salatu wasalam, wanda Allah da kansa yayi jan kunne a Alqur'ani yake cewa kar ku yi magana ta rashin ladabi ga manzon Allah. Duk wanda ya irin wannan ko ya ɗaga muryarsa ko ya wata magana ta rashin da'a ga ma'aiki, to mun rusa ibadarsa wacce yi da kuma wacce zai yi nan gaba, duk ba za mu karɓa ba. Ka tashi a banza kana ganin wai annabi baya nan ko kuma a ba tare da shi ka rayu ba, ka faɗi wata magana ta rashin da'a ko ta aibi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi kana ƙarƙashin hukuncin waɗanda Allah ya faɗa sai an maka shi. Shi yasa ƙiyayyar annabi ba ƙaramar illa bace. Muna gaya wa bayin Allah gaskiya, waɗannan mutanen maƙiya manzon Allah ne, babu wata sunna a tattare da su. Don mutumin da baya girmama manzon Allah to baya tare da sunnar Manzon Allah. Allah ka kiyaye mu, Allah kare mu da kiyayyar ma'aiki. Yanzu wannan ko sa'an ka gaya ma irin wannan da Allah ka girmama shi, to yanzu ma'aiki shine za a yi ma irin wannan, kuma har ake so mai shiru muna ji muna gani mun san wannan abun mara kyau ne ake cusawa bayin Allah, wai a matsayin koyar da su ake. Wannan shine tarbiyya ta addinin musulunci. To Allah ka shiryar da mu. Tsabar ɗan izala ya rena maka hankali, sai ka samu a tsakiyar anguwarsu ana taron fatin biki ko wani taron ƙauyawa dai, kuma sai ka samu da matansa da 'ya'yansa ake wannan sha'ani. Amma sai ka ji ya ce wannan ai ba komai, wannan ai al'ada ce, taron farin ciki ne na rana guda, wannan bai ɗauke shi a matsayin bid'a ba. Amma sai yayin da ya ga an yi taro an saka sauti da ya shafi yabon manzon Allah ko wani taron maulidi ko taron zikiri, to a lokacin yake da capacity. Sai ya zo ya ce maka ai wannan ai bid'a ne, wannan haramun ne, shirka ne, bai samo asali daga manzon Allah ba, an zo ana firgita mana yara, ana hana 'ya'yanmu bacci. Oke, sautin manzon Allah da yake shi annabin ne baka so ka ji yabansa, shine yake firgita muku yara ya zama bid'a, amma taron fati da ƙauyawa dai duk bai zama bid'a a wurinka ba. To kuma sai ka samu da su ake kunna taken Najeriya, da su ake bushe-bushen kakaki da algaita da sauransu.
Sai ka ji sun ce wannan al'ada ce, ai bai zama bid'a ba, saboda ba su ce lada za a ba su ba, ba su ce addini ba ne. To kai da aka san ka a tafarkin addini har kake kiran kanka da Ahlus Sunna, me ya haɗa ka da al'ada? Su waɗanda kuke kiransu da 'yan bid'a, ba al'adar ce ta sa kuke bid'antar da su ba? Kai kuma me ya haɗa ka yanzu mu ganka da kayan al'ada ka zo kana yi? Kaga ya tabbata sunna kenan a wurinka. Ai dukkanin abin da ka haramta ka ce bid'a ne, to ko a al'adance bai kamata kai ka aikata shi ba. Kai da aka san ka da harkar addini, to a ganka wurin harkar addini. In aka ganka da kayan bid'a, kai ma ka zama ɗan bid'a. Sautin yabon manzon Allah shine ya haramta, shine bid'a, amma dukkanin abin da ya shafi shagaltuwa da shegantaka da kayan bushe-bushe da taken Najeriya, duka wannan sunna ne ko? Sai ku bambanta mana tsakanin bid'ar da sunna, tunda mu ba mu iya ganewa. Shin annabi yayi? Kai da kace kana koyi da annabi, me ya haɗa ka da abin da annabi yake avoiding kuma bai tabbatar da shi a asali ba? Ashe akwai ɓangaren da kake iya shagala kenan, addini ya baka damar kai akwai bid'ar da in ka yi ta baka ɗauke ta a matsayin addini ba, bata zama bid'a ba, sai wanda ya ɗauke ta a matsayin ibada ko kuma addini ita ce take bid'a a gare shi. Kai dan izala, ka ji tsoron Allah.
General salute! Present salute! Return salute! Sir.
Wato inda zaka gane ƙarancin tsoron Allah da san zuciya irin na ɗan izala. Idan malamin sa ya aikata bid'a ko wani nashi ya aikata abin da yake haramun ne, ya sani kirkira ne, to shi fa a wurinsa a matsayin sunna yake, saboda bai iya fitowa ya fallasa shi ya gaya masa gaskiya. Malaman ɗariƙa su ne suke da sauƙin hawa, waɗanda za a fito midiya a fallasa su, a ci mutuncinsa, a tozarta su, a faɗi ɓatancinsa a midiya saboda an san babu komai. Amma nashi idan ya yi, to shi a matsayin sunna yake. Yanzu wannan kakakin da ake busa wa Daurawa, kowa ya sani haramun ne, wannan bushe-bushen kayan coci ne, amma da Allah kaji sun fito sun yi magana. To da wani malamin ɗariƙa ake wannan taken, wannan sarawar da wannan bushe-bushen duka haramun ce, bid'a ne, bata samu asali ba. To amma da wani malamin ne da ba a cikin su yake ba, da yanzu kaji sun cika duniya da haushi, suna faɗin ɓatancin bayan Allah, suna aibata su, suna ce da su ‘yan bid'a ne. Bari mu bada misali da wata kisa ta ma'aiki alaihi salatu wassalamu a cikin garin Madina, dan a can ne aka fara kiran sallah. A daga cikin sahabbansa akwai wani ana ce da shi Abu Mahzur, akwai kuma Sayyidina Umaru. Lokacin ana so a fara kiran sallah, ana ta shawarwari, saboda kiran sallah bai zuwa Qur'ani ba, kuma ba annabi ne ya kawo shi alaihi salatu wassalam ba, a'a, annabi ne da sahabbai suka zauna suka yi shawara, suka ga yaya ya kamata a riƙa kiran al'umma domin su san lokacin ibada yayi, saboda a lokacin an fara karɓar musulunci yayi ƙarfi. Sai wani ya kawo shawara, sai ya ce a samu ƙaho ko kuma wani kakaki a dinga busawa. Annabi alaihi salamu ya ce a'a, wa'annan Yahudawa ne za su yi. Wannan ya ce to a samu ƙaraurawa mana, a samu ƙarfe da ƙarfe a dinga bugawa a matsayin ƙaraurawa. Ya ce a'a, nasara ne za su yi wannan, in ji manzon Allah. Ya ce ku sa ido nan gaba, nasara ne za su yi wannan. Na ukun su ya ce mu haɗa wuta, idan an ganta a zo. Ma'aiki ya ce da su a'a, majusawa ne za su yi wannan, su ne masu bautar wuta. Dukkan waɗannan alamomin ba su siffantu da kiran sallah ba. Sai ma'aiki ya ce da su mu je mu kwanta, Allah zai sanar da mu abin da yake so mu riƙe a matsayin kiran sallah a cikin barcinmu. Da washe gari gari ya waye, aka zo aka haɗa a majalisar ma'aiki alaihi salatu wassalamu, ya ce da su menene mafarkin da kuka yi? Na san Allah ya nuna muku. Wannan ya ce an nuna mun ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, ana zagayawa da ni a ɗakin Ka'aba. Wannan ma ya faɗa ya ce Allah ya sanar da ni. Wannan ma ya faɗa ya ce, sai ma'aiki ya ce da su tabbas mafarkin ku gaskiya ne. Allah ya ce ga abin da yake so a yi kiran sallah da shi, a dinga faɗi Allahu akbar, Allahu akbar, da haka ashhadu an la ilaha illallah da sauransu dai, duk aka haɗa kiran sallah ta tabbata. To sai ma'aiki ya ce wannan bushe-bushen da ake aikin Yahudawa ne, da kaɗa ƙaraurawa aikin Nasara ne da duk sauransu. To sai aka same ka kai da kake kiran kanka a matsayin malamin sunna har kake ɓatanci ga wasu a matsayin yan bid'a, aka samu kai ake wannan wai a matsayin taken girma. Da Allah, bid'a ne ko sunna? Mu haɗu da ku a comment section.
Shi ya rashin gama lahiya, Tijjani bai gama lahiya ba. In ka diba Jawahirul Ma'ani, cewa Ali Harazumi, ka san cewa shi Tijjani kun san ko takarda bai taɓa Ibrahim. Bai rubuta ko guda. Amma Shehu Ali Harazimi, Jawahirul Ma'ani shi mutatai yayi ga Tijjani.
Ma'ana Tijjani ka waɗi shi ko ya rubuta. Tijjani ya ce duk abin da kuma gani cikin Jawahir Ma'ani magana ta. Har ta cewa karanta wani su da ya Qur'ani kan wani su rubushi da rubuta Tijjani ta. Dan da kai ne ya ce duk abin da kuma gani ciki ni nace. Dan shi Aliyu Harazimi imla'i yayi garan in na faɗi sai ya rubuta, in na faɗi sai ya rubuta. To a ciki Shehu Aliyu Harazimi ya ce baban Shehu Ahmadu Tijjani. Saboda shi wangar hira Ahmad Tijjani zamani guda sun kai. Ahmad Tijjani ga hiza ne shi wata kalima shi ko ya rubuce an ka haɗa Jawahirul Ma'ani. To a ciki ya ce baban Shehu Ahmadu Tijjani ko da ya rasu ya bar duniya a makarantar zaure ga malaman Allah, makarantar zaure ya damƙa Shehu Tijjani, bayan uban ya mutu ne fa da riga. Kaga shi bai wala ya riƙe ba. Ɗan Tijjaniya wallahi mu ga muke wallahi.
Wato wa'annan mutanen in ka tsaya kai nazari sai ka rasa me yake damun su. Ba sa son zaman lafiya kwata-kwata a rayuwarsu. To amma ba mu yi mamaki ba idan muka ga almajiran Wahabiya suna irin wannan, saboda dama mun san tarbiyyar su ce, mun san akan abin da aka ɗora su kenan. Su kansu malaman nasu wannan ita ce hanyar su, shine abin da aka san su da shi, zagin malamai da cin mutuncin bayin Allah da kafirta waliyan Allah. To saboda haka wannan abun bai zama mana bako ba. Dukkanin wani busasshen mayunwacin da ya taso, ka duba mutum kana ganin sa kamar an yi ban da kare, yadda ka san an banka da kare, ka san a yunwace yake, gaba ɗaya yunwa ta kusan kai shi. To duk wanda ya ga talauci ya kai masa intaha ya rasa yadda zai yi, sai ya fito ya dan zazzagi bayan Allah ya ci mutuncinsa, shi ma ko zai dan samu abin da ya samu ya ci da kanshi ya yi wa rayuwarsa sutura. To wannan ita ce tarbiyyar Izala fa. To abin da muke son ku gane shine ba mu ce ku fasa abin da kuke yi ba, amma idan kuka yi, in har kuka ce kuna da abin faɗa a kanmu guda ɗaya, to mu muna da guda 10 da za mu ba ku amsa. Saboda haka abin da yake ƙoƙarin faɗa a nan ya nuna wa duniya shine Shehu Tijjani bai gama lafiya ba, saboda wai mahaifinsa ya danƙa shi a hannun malaman zaure na Allah, bayan wafatinsa kuma sai ya fara ɗariƙa. To hakan shine yake nuna wai cewa bai gama lafiya ba. To shikenan, muƙaddara ma hakan ta faru, Shehu Tijjani mahaifinsa ya danƙa shi a hannun malaman zaure, to su waye malaman zauren? Malaman zauren fa asalin 'yan ɗariƙa ne waɗanda malaman ku suke kafirtawa a yau, suke kiran su da mushrikai, suke ce da su 'yan bid'a, waɗanda su ne suka reni malaman ku. In dai har bijirewa malaman da iyaye suka danka mutum a hannunsa shine rashin gamawa lafiya, to Abubakar Gira bai gama lafiya ba, Bello Yabo bai gama lafiya ba, Kabiru Gombe bai gama lafiya ba, Balalau bai gama lafiya ba, Albani Zaria bai gama lafiya ba, Yahaya Jingir bai gama lafiya ba. Don kuwa dukkanin su iyayensu 'yan ɗariƙa ne, kuma a hannun malaman ɗariƙa aka danƙa su suka yi karatu, a yau suka zo suna zagin su. Ka ji amsar tambayar ka ko? Dukkanin malaman ku ba su gama lafiya ba, saboda su ma an danƙa su a hannun 'yan ɗariƙa suka yi karatu, kuma a yau suka butulce suka dawo suna zagin suna cin mutuncin su kamar yadda kake. To don haka ba za mu yi mamaki ba. Amsar ka ta farko kenan. Sannan akwai bidiyon ka na biyu da na gani, tun da ka ɗan yi su da ɗan dama suna ta yawo. Ka ce Shehu Ibrahim Inyass a garinsa an koro shi har da jifa da dutse ana ta binsa da dai sauran misalai, saboda haka shi ma bai gama lafiya ba. In dai wannan yake nuna rashin gamawar lafiya, ƙalubale na da'awa, ka je inda ba a ƙaunar ka ko kuma su ji da'awar da kake musu ta Allah ba za su karɓa ba, ba ta musu ba, su bi ka su jefe ka. To hakan yana nuna sauran annabawa da aka kore su ko aka buge su. Annabi Isa alaihi salatu wassalamu har shirya kashe shi aka yi, ya tara almajiransa mutum 12 daga cikin mabiyansa, ya ce bayan wafati na ko kuma bayan na tafi, na san da yawan ku akwai waɗanda za su bijire mun, za su canza alƙibla a kaina, amma yanzu daga cikin ku dukkaninsu dattawa ne, mutum ɗaya ne kaɗai saurayi a cikin mutum 12 nan. Daga cikin ku wane ne zai gaje ni? Allah ya ce in sanar da ku za a saka masa siffata da irin surata da dukkanin kamannina, da an gan shi za a zata ni ne, domin za a zo kashe ni. Idan an zo ni Allah zai ɗauke ni, zai kawo mala'ika, Allah zai turo mala'ika zai tafi sama da ni. Akwai tsibirin da Allah ya ce in je in tsaya bakin wuri kaza, za a zo a ɗauke ni a yi sama da ni. Saboda haka in suka zo, waɗanda suka zo kashe ni za su ga wannan mai irin siffata su kashe shi, kuma zai je aljanna. A cikin ku wane ne zai yarda ya yi? Waɗannan dattawa da suka yi shiru, sai matashin nan guda ɗaya ya tashi ya ce zai iya. Ya ce ba kai ake so ba, waɗannan manya ake so, waɗanda suka mallaki hankalin kansu. Ya maimaita har sau uku, waɗannan manya duk suka yi shiru suka nuna rashin amincewarsu. Sai wannan matashi ya zaɓi shi ya yarda zai ɗauki siffar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Don haka wanda aka kashe ɗin nan mai siffa ce da kamanni irin ta Annabi Isa da ya gaji siffar Annabi Isa, har ake rataye shi yanzu ake nuna surarsa a matsayin Annabi Isa ne, wanda ba shi ba ne Annabi Isa, tuni Allah ya ɗauke shi. To kaga wannan daga cikin ƙalubalen da annabawa suka fuskanta kenan.
Wanda ake jifar su ko a buge su, wasu hasumar da su an yi, ko kuma Allah ya ce musu ku je wuri kaza ku gudu ku ɓoye. Annabi Isa da ya je ya ɓuya ya ɓoye wani siffarsa, hakan yana nufin cewa bai gama lafiya ba? Astaghfirullah. To saboda haka ku je ku yi karatu, ku je ku hankalta, ku nemi ilimi, ku san irin misalan da za ku baiwa al'umma, ba wai don ku nemi suna kawai shikenan ku samu mabiya ku burge duniya waɗanda suke son su ji ɓatan.